Muhammad, akwai shehun darikan Tijjaniya nan Togo, yana da 'ya'yan zina sun kai shida, kuma da shi ne yake da karama.
Na'am, baba, ban gane ba, a Ghana ne ko ko a wace ƙasa ce an ka samu shehin tariƙa wanda da 'ya'yan zina sun kai shidda? Kun tabbatar da hakan ko ko dai ƙaƙa harka take?
Nan Togo ji ne, kaga Togo nike zaune, ɗaki na nike ga fa. Kuma Togo nike fa, nike maganan ga fa. Wanda ya ce babu, ya zo in gwada mishi mai shin kira sunan shin kira sunan yaran da matan. Suna nan da rai, ka san baka isa ka ce ma wace mace ta yi zina, ta haifi yaron shege ba ta ƙyale ka.
Na'am, to baba mun ji. Yanzu a matsayinku na khalifa a cikin tariƙatu Tijjaniya, wato ku ne manya a cikin tariƙatu Tijjaniya. To wanga aikin da wanga shehin suke gayi na ɗirka ma wato matan mutane ciki, yana aihuwan ɗiyan zina. To ku ya kun ka ga wannan? Ku kuna ganin za ku yaƙe shi ne, ko ko dai za ku tabbatar da cewa lallai wannan wato a cikin tariƙa akwai wata martaba wanda shehin da duk ya samu wata martaba ko ya aikata wannan aiki, ai ba laihi ne ba a cikin tariƙa, don akwai muƙamin da shehunnai suka kai da suka haranta haramun, suka haranta halak kuma su halatta wato haramun. Ina sanin dai khalifa kuke, ya kamata ku san wurin. Amma ina son in gane, yanzu ku kuna son ku ga laihin shi ne ko ko ƙaƙa? Za ku yaƙe shi ko ko ƙaƙa ne a matsayin ku na manya-manyan 'yan tariƙa?
Wanga na tashi na yaka, na ce babu a cikin darikanmu.
Na'am, to tsoho baba, me a hukuncin wa'annan shehunan da ga aikata wanga saɓon na yin zinan? Saura ma suna yin shan giya, me a hukuncin su a wurinka?
Shehannan da suke yi tagutu ne, shaidanu ne, sun kafirtar da mutane, saboda Alkur'ani ya tabbatar haramun ne zina. Sun ce karya Kur'ani ke yi, akwai abin da za a yi ba haramun ba ne.
Na'am, baba, kenan an samu matsala. Don baba, in dai har kun yarda duk wanda ya aikata wannan abun shaidani ne, tagutu ne, to wallahi baba sai kun tattarar da naku da naku kun hita cikin hanyar shehunan manya-manya wanda sun ka zo da hanyar tariƙan ma gaba ɗaya. Wane ne ya zo da tariƙa? Sheikh Ahmad Tijjani, to aikin shi kenan. Wane ne aka kalifan shi? Ibrahim Inyasi, shi ma aikin shi kenan. Kuma cikin littattafansu za mu nuno wa insha Allah. Sheikh Ahmad Tijjani shi a farkon wanda ya faɗi haka nan. Sannan wa'annan shehunne ne ga wannan aiki, akwai muƙamin da aka kai a yi shi. Ka diba cikin wato Kashiful Ilbas, Ibrahim Inyasi ya kawo wa'ansu shehunne wanda ake ce, na'am, kaga ga sunan, ga su ne ake ce ma wato ahlul hijab. Ga su. Me a aikin su shine Sheikh Ibrahim Inyasi ke cewa fakasiran ma yustahillu muharriman. Su so da yawa wato suna haranta, suna halatta wato haramun, wa yuharrimu halalan, kuma abu halal ne sai su harrama shi. Fahum ahlul hijab, su ne ake ce ma shehunne da ake ce ma ahlul hijab, baba. Kaga kenan wa'anga shehunan su ne ga irin wannan aiki. Kaga baba, ku a bisa kan kuskure ashe. Insha Allahu, in kuna zauna cikin tariƙa ku zauna, amma ku a bisa kan kuskure. Bari mu koma a cikin Jawahir Ma'ani, kaga inda shi Sheikh Ahmad Tijjani da kanshi ya ce shehunne suna yin zina. Don haka 184 kenan cikin Kashiful Ilbasi za ku gani wannan magana insha Allahu, inda aka haranta haramun, a haranta halak. Na'am, in ka diba cikin Kur'anin gaba ɗaya na 'yan tariƙa, Jawahir Ma'ani, baba, wanda ya zo da tariƙa shi, shi na tabbatar da cewa ai ana iya yin, shehunne suna iya yin, wato suna bayyana al'amari na zina. Ina fata kun fahimta. Gashi Sheikh Ahmad Tijjani, kun diba cikin Jawahir Ma'ani shahi na 67, ya ce fa khalata al-arifuna alaihim bi wujuhin min at-takhlit, ya ce istitaran an al-amma bi izharin umurin min az-zina. Ka gani, ya ce shehunne waɗanda a arifai, ina fata ka fahimta, waɗanda suka san wa sun ka samu ma'arifa, to suna bayyana al'amari na zina, suna yin zina. Ina fata kun fahimta. Wal kadhabil fahish, suna kuma ƙarya. Ina fata kun fahimta. Sai suka ce wal khamar, kuma suna shan giya. Wa qatalin nafs, suna kashe mutum. Wa ghairi zalika min ad-dawahi, da kuma duk wani abu na laihi da ka sani suna iya aikata shi. Dan na ga ka kawo hadda cin naman alade, to duk babu komai. Sheikh Ahmad ya da zo da tirka shi ya ce duk shehunne suna irin wannan aiki. To wagga magana, to Ibrahim Inyas ya kawo ta cikin Kashiful Ilbas, shi kuma ka diba shahi na 140, Da ɗai ina fata ka. Na'am, kaga ga wurin shi kuma Ibrahim Inyasi ya yarda da shehunai na zina, sai ya kawo shi shahi na 141 zuwa shahi na 40. In ka diba ƙasa, shi kuma gashi ya kawo yadda Tijjani hodi ce fakhlatar arifuna alaihim biwujuhim min at-takhlid, sai ci gashi yace istitara na an al'amatu bi izhari umurin min zina. Kaga ashe Tijjani yace mishi su tai su yi zina babu laifi, shi kuma Inyasi yace yayi da shi da kalifan shi kenan. Kai da annan gane baba da kace kai kalifan Inyasi kake, kaga in gaskiya ne bai kamata ka saba mu wa'an ga shehunne ba a cikin tariqa, saboda ba a saba musu, saba musu ridda ne. Yanzu abinda annan tunda ka ce zindiƙai ne wa'annan mutane, wato fasikai ne, wato kai baka tare da su, ka hito kana yaƙin shi waɗanda a Gana kenan. Tsoho, yanzu abinda zaka, in dai har gaskiya kake ganin ibada kada kake gai gaskiya kake gai, da'awa gar kake gai ta gaskiya ce, kaga yanzu an nuna maka ashe wannan shehe ga inda ya ciro, ga inda ya gani kenan. Har gaskiya ne kana yaƙin duk wanda ga wannan aiki, kaga daga yau baba ka tattara naka da naka ka hita cikin tariqatu Tijjaniya, kuma ka yaƙi Ibrahim Inyasa, ka yaƙi Tijjani, in dai da gaske kake. Yanzu nan za a gane tsoho da gaske ke gayi ko dai wasa ne tsoho ke gayi. Har dai ka tashi kana yakan wanga, to wallahi ga waɗanda zaka yaƙa. Tijjani shi yasa wannan a cikin littattafansa, shi yasa kaga wannan shehe, duk shehen tariqa wanda ya kai shehe to yana da ɗiya mazinata, inda ya kai shehe kamar yadda kun ka faɗi, dan zaka ganin shi da mata shidda zuwa wani abu, ina fata kun fahimta, ko mata 70 ko mata 30 da sauransu. Don haka ga inda magana take kenan. Tsoho, yanzu za mu gane inda gaske kake kai zaka hita tariqatu Tijjaniya.
Kullu ma kana mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li wali. Abinda duk ya zamanto mu'jiza ne wa annabi, annabi ya iya ganin wani dan aljanna ne, to wali shi kuma ba ta hanyar mu'jiza ba, ta hanyar karama zai iya gani ya ce wannan dan aljanna ne ko wannan dan wuta ne. A duba Madarijus Salikina na Ibn
Allah ya kama ku, jama'a ku shaida. Wayan gane su ga cewa shi wai 'yan izala ba su manzon Allah, 'yan izala sun ce manzon Allah mutum ne kaman suwa. Yau gashi kuna daidaita shehunan ku da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Haka taho ka kawo ta ƙa'ida da cewa wai zaka diba cikin ina ina zaka diba? Ba malamin sunna ɗaya da yace duk abin da ya kasance mu'jiza ga annabi zai kasancewa karama wato ga waliyai, sai shehunnanku, malamanku sun ka faɗi. Ibnu Qayyim da Ibnu Taymiya ba inda sun kai watan magana, amma sun tabbatar da cewa akwai karama, akwai bayan Allah waɗanda Allah zai sanar da su wani abu, ka gane ko ya ba su wani abu, ina fata kun fahimta. Amma ba dan su yi tahaddi ba, wani bai abin yana faruwa su ba su ma sani ba. Amma ba wani waliyin duniya da za a cewa Allah ya ba shi karama da zai sani shi dan aljanna ne har ya raba aljanna. In ka isa ka taika kawo mana cikin waliyan Allah da sun ka gabata wanda ya ce shi dan aljanna ne kuma ya raba aljanna, in ka isa ka kawo. Har duniya ga ta tashi ba za ka kawo ayo. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu waliyan Allah na, kaka inda ya raba aljanna. Umar ibn Khattab waliyan Allah na, kaka inda ya raba aljanna. Kuma duk waɗannan manzon Allah, Allah ya ce higayen musu. Ba shi manzon Allah shine ga hudin abu haka kawai ba, a'a, man Allah madaukakin sarki ya ce duk abin da manzon Allah hudi wahayi ne, ka gane ko? To kuma shehunan ka shi kuma ana musu wahayi ne? Ha, ta hanyar karama ka ce Allah na iya sanar da waliyai ko mun yarda Allah na iya sanar, to shi ba da aljannan Tijjani bai ce Allah sanar da shi ba. Ka tai ka riba cikin littafin shi in baka labari na karanta sheka. Tijjani bai ce Allah ne sanar da shi ba. Ka tai ka diba in kana so za a karanta maka abin da shi Tijjani ya ce. Don haka yan uwa masu albarka, abin da za mu gai muku, wagga magana da ya ƙa'ida da ya kawo, Shehu Ibrahim Inyasa shi ya huɗu cikin littafin shi Kashiful Ilbas, za mu karanto muku ku gani. Saboda Inyasi da Tijjani dama din suna son su daidaita kansu da annabawan Allah. Tijjani ya ce ya yi annabawan Allah guda 40, Inyasi ya ce aiko su an kai, cikin littafin shi ya ce an aiko su ne su ma. Don haka mu haɗu a cikin littafin shi da ya ce wato wai ga magana da ya karanto ba malaman duniya na ƙwarai suka faɗi magana ba, Inyasi ce faɗi. Su suka ce Inyasi wali ne sun kana da kayansu, mu ba mu yarda da Inyasi wali ne ba da Tijjani. Don haka ƴan uwa, ba magana waɗansu malaman ƙwarai na ba, magana Inyasi ce ga magana da kaga yato faɗi, yace wai duk abin da kasance mu'jiza ga annabawa yana kasancewa karama ga waliyai. To Inyasi ne ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan linnabi yajuzu an yakuna karamatan lil wali, magana Inyasi.